العليم من الشيطان اللعين الرجيم، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Masu kallon mu a wannan tasha tamu mai albarka, kamar yadda muka sani ko kuma muka samu kanmu a cikin wannan wata na juyayi na kashe al'imam Husaini alaihi salam, akwai darussan da ya kamata mu al'ummar musulmi, dan Shi'a ne ko dan sunna ne ko wanda ma bai da addini, ya ɗauka. So da al'imam Husaini ya zama ma'ana wani kamar example ne ko kuma ya zama na ramzi ga dukkanin wani mutum wanda yana numfasa a wannan doron duniya. Daga har waɗanda ma ba musulmai ba sun ɗauki sauran al'imam Husaini abun misali, kuma sun yi amfani da ita domin cimma wasu ahadaf nasu, ma'ana wasu hadafofi nasu sun cin mata ne da irin nazari da suka yi da mulahazat da suka yi akan ita saura ta Imam Husaini. Idan muka ɗauki misali Mahatma Gandhi na Indiya, wanda ya samu ma Indiya 'yanci, shi kansa sai da ya ɗauki saura ta Imam Hussein ma'ana abun misali, sannan ya cimma hadafinsa. Muka ɗauki Nelson Mandela na South Africa, shi ma exactly abin da ya faru da shi kenan, wanda shi ma sauran Imam Hussein ita ya ɗauka ta zama masa misali. To ta nan zai kamata a ce magauta za su fahimta, inda a ce za su fahimta ko kuma suna da tunanin fahimta, bindiga ko ƙarfi baya iya rusa gaskiya. Domin duk lokacin da kai ƙoƙari kai amfani da ƙarfi ko kuma kai amfani da wani iko naka akan masu rauni, to Allah zai tabbatar da abin da baka so. Domin shi alƙawari ne na Ubangiji wanda yake cewa misali zai cika haskensa ko da makiya ba sa so. Sannan idan aka kashe ka baka yi asara ba, in ba a kashe ka ba, ba asara kai ba, kai ne ka ɗaukaka. In an kashe ka, shi Allah ma baya kana da daraja ne ba ma kaɗan ba, tunda kamar ma kana raye ne. Idan muka zo sauran Imam Hussein, za ga shekaru nawa yau, amma kamar al'imam Hussein yana tare da mu a yau, kamar bai gushe ba yana tare da mu. An kashe shi a tunaninsu, amma al'imam Hussein kamar yana tare da mu. Kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa: "Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun." Ma'ana kakwai zaton waɗanda aka kashe saboda Allah ma'ana sun mutu. Sai ke cewa bal ba haka ba ne, rayayyu ne, ma'ana yurzaqun. Kaga su rayayyu ne, yurzaqun, kaga ana rayar da su. Kaga misali rayuwarsu za ta zama mustamirra, ma'ana tana ci gaba tun daga ran da aka kashe su har izuwa ran da za a busa ƙaho. Kamar yadda ma'aiki yake cewa babu mutum da za a kashe shi ya so a kashe shi akalla wajen so 70 kamar shahidi, saboda irin daɗi na mutuwa. Balle ku duba al'imam Husaini, irin matsayinsa da darajarsa, amma duka ya aji domin cimma wani hadafi na tabbatan addinin kakansa. Ka gani? Sannan Imam Husaini an kashe shekaru aro aro, amma har a yau za ga makiya da masoya suna ji kamar al'imam Husaini bai gushe ba a cikin mutane. Domin Allah ya ce: "Wala tahsibanna allazina", kar ku yi zato, ai kar ma ku yi zato ne, "allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya inda rabbihim yurzaqun." Ma'ana kar ma ku yi zato waɗanda aka kashe ma'ana matattu ne, kar ma ku yi zaton haka. Ka kashe ne ma yake yi wanda aka kashe akan tafarki na Allah, kar kai zaton ya mutu, yana nan rayayye ne a wajen ubangijinsa a cikin aljanna. Kaga ashe ita shahada ɗaukaka ce. Na farko ya ɗauka kalmar Allah, sannan ya zamo rayayye tun daga ranar da aka kashe shi har ranar da za a busa ƙaho. Ashe shahada ba ƙaramin abu ba ne. Kuma sannan tsayuwa akan tafarki na addini, ka ba da lokacinka da rayuka da abin da ka mallaka, kai ne natija za ta koma gare ka. Wannan darasi ne wanda ya kamata al'umma su ɗauka daga Imam Hussein, tunda har waɗanda ma ba musulmai ba sun kalli Imam Hussein a matsayin ramzi, sun kwatanta wasu ababa da al'imam Hussein ya na sauransa wanda ya zama suka cimma hadafinsu. Saboda a duniyan nan ba yanda za a yi a ce ka samu abin da kake so, dole sai wasu sun yi sacrificing ɗin kansu. Dole wasu za su yi sacrificing kansu ne sannan a cimma hadafi. Idan ya zama kowa ya zauna ba wanda zai iya sacrifice, ya zama a ce ana buƙatar natija a zaune, to bara a samu ba. Kuma wannan saurar ta nuna mana na Imam Hussein dole sai da ya ba da rayuwarsa domin mi haƙaƙar da wani hadafinsa, kuma ya yi ya tabbatar da hadafinsa, wanda har a yau muna jin wannan saurar a jikinmu. Kasantar lokaci da yake hararar mu, za mu taƙaita da wannan zantaka. Insha Allah zama na gaba za mu kawo ci gaban wannan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala.